Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka, littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda sai dab da magariba muka isa gida, kai tsaye ɓangare na na nufa. Tun daga ƙofa kamshi yake doko ne, falo na tsab da shi ya sha gyara, sai kamshi ne kawai ke tashi. Na wuce ɗaki na, nan ma haka wani haɗaɗɗen zanin gado ne a kan gado na an shimfiɗe. Ni dai na san ba nawa ba ne, na san duk aikin anti ne. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ko ina na tsab da shi, can na ji ƙaran wayata, na ɗauko ina dubawa lambar anti ne na gani, ne saurin ɗagawa. Ummi, na manta ban gaya miki ba, ba a gyara ɗakin Suleiman ba fa, saboda babu daɗi wasu su shiga miki ɗakin mijinki. Ki shiga yanzu ki gyara masa har da ban ɗaki, kuma ba na son ki sa abin da ya miki a cikin ranki. Kin ji ko Ummi, ki manta da komai tunda idan kin duba, ai bayin kansa ba ne. Kawai ki ɗauka abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah, ki yi wa mijinki biyayya ku zauna lafiya, kin ji ko? To, na ce, amma na kasa daina jin haushin irin abin da Suleiman ya min. Na ce na gode anti, sai an jima. Ɗakinsa na nufa, na tadda shi a falo shi da Abbati. Na so mu bubbuɗe lotojin da ya shigo da su. Lemuka ne na sanya su a firij. Sai robobin ice cream guda huɗu su ma na sanya su a firij. Sannan ɗayan ledan ruwa ne na roba, sai kayan shayi na kwashe su duk na ajiye su inda ya kamata. Na nufi ɗakinsa, kallo ɗaya ne masa, na san ba ƙaramin gyara yake so ba. Ai kuwa na zage na gyara ko'ina, saura banɗaki ne kawai, sai da ne sallar magariba sannan na wanke shi. Daga nan wanka na yi, ban tsaya wani yin kwalliya ba, mai kawai na shafa na murza hoda, na fito shi ma lokacin ya dawo daga masallaci, na haɗa masa naman da lemun sai ruwa. Kallo muke yi, ya dube ni. Kin turo min, ke kuma fa? Ti zan sha. Ummi, ti ba zai riƙe miki ciki ba, ki daure ki ci naman nan. Ba na so haka ya ishe ni. Na matso na soma ci, ya ce ina Abbati, na ce masa ya yi bacci. Sai da muka gama ci, na gyara wurin, na zo na ce masa, to ni zan je in kwanta. Ya ɗago ya dube ni ya ce ban gane za ki je ki kwanta ba, ni kuma fa? Na ga ai kallo kake yi, to kin ga na lura fa har yanzu akwai wani abu da yake cikin zuciyarki. Zauna ki ji, ni fa na ce maka barci nake ji. Eh, na ji kin ce barci kike ji, to amma ki daure ki zauna, akwai maganar da nake so mu yi da ke. Na zauna ɗin nesa da shi. Ummi, na sani har yanzu abin da ne miki ne yake damun ki ko? Kaina a ƙasa, ƙwalla ne suke ta min zarya a idanuwana. Ummi, amma kin san dai ina son ki ko? Nan ma ban tanka masa ba. Ya kamata ki yi min uzuri, ba yin kaina ba ne. Wallahi, idan na tuna irin abubuwan da ne miki sai in dinga ganin kamar mafarki nake yi Ummi. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri kin ji? Mu ɗauka wannan muƙaddari ne daga Allah da kuma addu'ar kada hakan ya ƙara faruwa. Kin ji ko? Kuka nake yi sosai, ya dawo kusa da ni ya sa hannunsa yana share min hawaye. Ummi, kin fi kowa sanin cewa ba na son kukan nan naki ko? Dan Allah ki daina zubar da hawayen nan haka ya isa. Ya sake sa hannu ya share min hawaye. Kin yafe min? Na ɗaga kaina alamar cewa eh, to tashi mu je mu kwanta. Salma, washe gari idan kin gan mu ba za ki taɓa cewa mun taɓa fuskantar wata matsala ba. Shar muka fito tamkar ango da amarya, sai faman rirrita junarmu muke yi. Washe gari ranar da zai bar ɗakina, ya zo min da makullin mota, ina zaune a kujerar mai zaman mutum biyu. Ya zo ya zauna a gefe na ya ce, Ummi rufe idanuwarki. Na kuwa rufe, ya danƙa min makullin mota. Na buɗe idona ina tambayar ta mecece. Ya ce siya maki na yi. Ai kuwa na hau tsalle ina ihu.
Mu je ki ganta tana waje. Ya kama hannuna muka nufi harabar gidan. A rufe take, an rufe ta. Mota ce ƙarama ƙirar Toyota mai kyau. Na sa makulli na buɗe na shiga, sai dai matsalar ban iya tuƙi ba. Ya ce min kada ki damu, daga gobe zan so koya miki. Muna dawowa falo bayan mun zauna ne na ce masa sai dai fa akwai wani hanzari ba gudu ba. Na me fa? Ina ta Jamila motar? Dan ni tun da na dawo ma ban ganta ba. Ita na so siya mawa, sai dai bana jin ya zama halaliyarta. Me yasa ka ce haka? Saboda bana cikin hayyacina na sai mata motar. Shi yasa ke ma yanzu na sai maki dan in kwatanta adalci. Shiru na yi ina nazari. Allah dai ya kyauta. Ya ce amin. A ranar Jamila ta dawo, ashe rigima suka sha da Suleiman dan ya ce mata zan dawo, shi ne ta yi yaji ta tafi gidansu sai yau ta dawo. Washe gari muka shirya za mu je wurin koyon mota. Ai kuwa sai ga Jamila a kanmu, wai wallahi ba za mu fita ba, ai ranar girkinta ne. Nan fa rigima ta ɓarke tsakaninsu dan ya ce bata isa ba, dole za dan ya ce bata isa ba, dole fa sai mun fita. Ni ce na kawo ƙarshen rigimar, na ce ya bari kawai duk ranar girki na sai mu je. Salma, a cikin wata 2 na iya mota, sai lokacin na bijiro masa da son komawa ta karatu, ya ce ya amince, amma sai mun dawo daga hajji. A daidai lokacin aka yaye Abbati, na bar shi a gurin inna, muka ɗaga sai ƙasa mai tsarki. Wannan karan Jamila bata nemi ta da rigima ba, don ita ma zuwanta uku. Mun dawo gida da tsaraba niki-niki, mun baiwa kowa tsaraba, duk wanda ya dace a baiwa mun bashi. Har garin Gombe ma na je na kai musu nasu wurin mamana. Sai dai wanda na baiwa Amir da Amira, Jamila ta maido min wai ba ta so, na kuwa ansa na ajiye shi. Wata daban. Salma, a daidai wannan lokacin na yi kyau, na mai da jikina, farina ya ƙara fitowa don hankalina a kwance yake, yayana yana mungun ririta ni da kuma ji da ni. Ko tafiya ya yi muna maƙale da waya. Kai, rayuwa babu abin da ya kai auren soyayya daɗi a duniyan nan. Babu burin mace irin ta ga mijinta yana son ta, yana ririta ta, yana nuna mata so. Dan ni Salma a lokacin gani nake yi na fi kowace mace jin daɗin aure a rayuwa, na fi kowace mace sa'ar miji. Lokaci ƙanƙani Suleiman ya mantar da ni wani saɓani da ya taɓa faruwa a tsakanina da shi. Ba sai na gaya miki irin baƙin cikin da Jamila za ta shiga ba na ganin irin zaman lafiyar da muke yi. Duk da kasancewar yana ƙoƙarin kamanta adalci a tsakaninmu, amma sam Jamila ba ta gani, a cewarta na yi masa asiri ne yana wulaƙanta ta. Kin ji fa, dama idan mutum yana yin abu gani yake yi wani ma shi yake yi. Ai kuwa Jamila sai ta rasa kwanciyar hankali, tabbas zama bokaye da malamai akan sai ta fidda ni daga gidan, sai dai a wannan karan bata samu abin da take so ba. Dan soyayya ta da yayi Suleiman ko gezau bata yi ba, sai ma abin da ya gaba. Da taimakon anti da na anti zai gurin gyara ni, a yanzu na shigo gari, ni da kaina nakan ba da kuɗi a siyo min duk abin da ya dace. Sai dai iyakata akwai matar abokin yayi Suleiman Asma'u, ta sha bani labari da kuma irin kyan kayayyakin, amma ban taɓa gwada amfani da su ba. Jamila kullum tambayar yayi kuɗi take yi, tun yana bata har ya soma tuhumarta da me take yi da kuɗi ne haka. Ta shiga kame-kame, ganin ya daina bata, ta shiga sai da ƙaddarorinta duk don ta gabana a gidan nan. Sai dai ta yi a banza don har lokacin Allah bai bata sa'a ba. Kusan kullum sai ta fita, duk lokacin da kika ji hayaniyarsu ita da yayi Suleiman, to akan ya hana ta fita ne. In kuma ta ga dama yana ficewa ita ma ta fice. Akwai ranar da ya hana ta fita, tai tai ya ce yawon ya ishe shi haka, babu inda za ta je. Ita kuma sun yi a ranar za su koma gurin boka ne, kuma ya ce lalle a je da ita. Yana fita ta fice a motarta. Allah Allah take yi ta dawo kafin ya dawo. Wani tsautsayi sai motarta ta lalace musu a hanya, gashi kuma ba a cikin garin Kano ba ne, wani ƙauye ne suka je can kusa da Zaria. Dole suka dinga yin waya ko za su samu a taho mata da bakanike. Shi kuma Suleiman dawowarsa gida sau biyu ba ta gidan, ya kuma kiran lambarta tana ta ƙara amma bata ɗaga ba. Ya cika tab, jira kawai yake yi ta dawo. Da wuri ya dawo gida amma ya ƙi shigowa cikin gidan, yana zaune a harabar gidan.
Gurin masu gadi yana jiran shigowarta. Sai ƙarfe 6 saura kwata suka iso ƙofar gidan nan. Mai gadi ya buɗe musu gate. Ta shigo, ya dakatar da ita, ya ƙarasa har wajen. Gabanta ne ta ji ya faɗi. Na shiga uku, ta faɗi a cikin zuciyarta, duk da dai ta san tabbas ya riga ya dawo, amma bata ɗauka zai san bata a gidan ba, tunda dai ba ita ce da shi ba, shi yasa da ya kira ta ta ƙi ɗagawa. A tunaninta idan ya tambaye ta rashin ɗaga wayar sai ta ce ai ba ta kusa da wayan ne. Ya tsaya yana dubanta, duk ta diriri ce, alamun rashin gaskiya ɓaro-ɓaro ya bayyana akan fuskarta. Daga ina kike? Ya tambaye ta. Wallahi bayan fitar ka ne aka yi mun waya wai ummata ba ta da lafiya, shi yasa na fita, na kuma neme ka a waya ne bata shiga ba. Ya sani ƙarya take yi masa. To na ji, koma can gidan umman taki sai na neme ki. Ta wani irin marerecewa tana faɗin, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Na ce ki koma inda kika fito ko? Ta fito ta ƙaraso har inda yake tana ta faman bashi haƙuri, ganin har ta tara masa mutane ne ya ce, wallahi kada ki wahalar da kanki, yau dai ba za ki kwana a gidan nan ba, ki koma inda kika fito ya fiye miki alkhairi. Ya juya ya ce wa mai gadi, mai gadi ka rufe min gida ka ji ko? Dole kuwa ta juya kan motar ta zuwa gidansu, da kuka ta shiga. Ummanta tana ganin ta ta ce, me kuma ya faru? Ke wai kullum ba kya rabuwa da matsala ce Jamila, daga wannan sai wancan, yau kuma me ya faru? Wai umma, daga na je duba ƙawata Titi ne ba ta jin daɗi, shine ina dawowa ya hana ni shiga gidan, wai in koma inda na fito. Ban gane kin je duba ƙawarki Titi ba. Eh, ba ta da lafiya ne na je in duba ta. To me yasa baki tambaye shi ba? Wallahi umma na tambaye shi, ya hana ki ne ke kuma kika fita ko? Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kin ga irin ta ko Jamila? Na kasa gane kanki, tunda yarinyar nan ta tare a gidan mijinki baki zauna lafiya ba. Kullum ke kenan kina gida kin dako yaji. Zuwa yanzu ya kamata ki yi wa kanki faɗa, girma fa kike yi Jamila, kuma duk inda aka yi irin wannan rigiman laifinki ake gani, kuma ke ce ma da laifin. Amma umma, duk yanda muke da Titi ya hana ni zuwa in dubo ta. Ke rufe min baki, ko ni ce bani da lafiya in har bai amince ba, ai ba dole ba ne sai ki haƙura, balle kuma wata ƙawarki. Ni fa ban amince da wannan ƙawancin naki da wannan titin ba. Ita ta kasa aure sama da shekaru 30, tana son ta kashe miki naki auren ko? Bari abbanki ya dawo, za ki yi masa bayani, babu ruwana, idan kun yi karo kin fi kowa sanin halinsa. Muna falo gaba ɗayanmu, Amir, Amira da Abbati, na zuba masa abinci suna ci, ni da yayi Suleiman muna gefe, hira muke yi. Mu ma muna cin abincin, sai dai na lura ransa a ɓace yake, ko da dai bai sanar da ni ba, na san akwai matsala tsakaninsa da Jamila tun daga yaranta a wurina, har gashi dare yayi. Sai da suka yi barci muna ɗakina, bayan na gama shirin kwanciya na zo na zauna kusa da shi. Na lura ya yi nisa cikin tunani, na ce masa, wai yaya lafiya kake kuwa? Ya yi min shiru bai yi magana ba, da alamu bai ji ni ba ne. Sai da na ɗan zungure shi sannan ya dawo daga hayyacinsa. Cewa na yi, lafiya kake kuwa? Ya ce babu komai, me kika gani ne? A'a yaya, in babu komai me ya kawo su Amir nan? Kuma mahaifiyarsu ina ta je har yanzu bata dawo ba? Tana gidansu ne. Ba na son irin abin da kuke yi fa yayi Suleiman. A yanzu kun girma, bai kamata ku dinga yin irin wannan yara suna kallon ku ba. Ya katse mata maganarta. Kin ga ba wa'azi zaki mun ba, ke kanki kin san irin haƙurin da nake yi da Jamila, ya za a yi in ce mata kada ta fita? Sai da ta bari na fice, sai kawai ita ma ta kama hanya ta fice, saboda ni ban isa da ita ba. Ai ba haka ake yi ba, ko ke in kika yi min haka wallahi irin abin da zan iya yi miki kenan. Ganin ransa a ɓace ya sa na ƙyale shi. Washe gari mahaifinta ya turo a kira sa, kamar ba zai je ba, don shi har ya gaji da wannan rigimar da suke yi da Jamila, kusan kullum sai an samu hakan. Bai kuwa je a ranar ba, sai washe gari da yamma ya isa ya samu abbanta a falo. Bayan sun gaisa ne ya ɗaga waya ya kira mahaifiyar Jamila ya ce su shigo ita da Jamilar. Jamila a firgice ta shigo falon saboda abbanta ya ce matuƙar ya ji saɓanin abin da ta ce sai ta gane kuskurenta. Abbanta ya ce, Suleiman, sanar da mu Abin da yake faruwa tsakaninka da Jamila har ka baro ta ta taho gida. Ya gyara zamansa ya ce, Abba, da farko dai a 'yan kwanakin nan kullum Jamila sai ta tambaye ni fita, na nuna mata ba na son yawan yawon nan, amma ta ƙi ji. Shi kenan jiya da safe ta tambaye ni za ta fita, na hana ta. Tana ganin na fita sai kawai ita ma ta fice. Na dawo sau biyu gida ban tadda ta ba, bata dawo ba sai dab da magariba. Da na tambaye ta sai ta ce mun wai bayan fitata ne aka yo mata waya wai ummanta ba ta da lafiya shine ta tafi. Ina jin maganar nan tata na san ƙarya take yi, sai na ce to ta koma inda ta fito. Wannan shine gaskiyan abin da ya faru tsakanina da Jamila, Abba. Ai kuwa dama da bulala a kusa da abban nata, jira kawai yake yi Suleiman ya kai aya, sai kawai ya kanta yana ta zabga mata. Ta yi kan ummanta tana kuka, umman tata tana ture ta tana faɗin, ni ƙyale ni, ai tun da ba za ki zauna lafiya a gidan mijinki ba babu ruwana da ke, duk abin da za a yi miki babu ruwana. Shi kuwa abban sai laftar ta yake yi da bulala. Dole dai Suleiman ne ya miƙe ya riƙe bulalar yana faɗin, ka yi haƙuri Abba, maza wuce ki bi mijinki, idan kika ƙara tako min gidan nan da nufin ɓacin rai ne ya kawo ki, zan kashe auren, kai kuma ka ci gaba da haƙuri Suleiman. Wallahi Jamila da tana jin magana wani abun ba za ta yi shi ba, babu abin da bana gaya mata. Don Allah ka ci gaba da haƙuri, don na san idan ba kai ba ne babu namijin da zai iya zama da wannan shashashar matar marar jin magana. Za ki tashi koko yaya? Ta miƙe da sauri tana kuka, sai dai ta yi farin cikin komawarta don kawai ta idar da saƙon da ta karɓo daga gurin boka. Sai da ya sallar magariba sannan suka kama hanyar gida, kuka take yi sosai. Shi kam bai ji daɗin hukuncin da Abba ya yanke mata ba, don kam ta da ku. Ya ma rasa bakin da zai lallashe ta, har suka ƙaraso gidan kuka take yi. Yana yin fakin ɗin mota ta shige ɓangarenta. Ya bi bayanta bisa gado ya tadda ta kwance tana rabsa kuka, ya ƙura mata ido, tausayi ya kama shi, ya tsuguna kusa da ita yana faɗin, Jamila, Jamila. Shiru sai kuka da ta ci gaba da yi. Don Allah ki yi haƙuri haka, wallahi da na san irin hukuncin da Abba zai yanke miki kenan, da ban ce ki koma gida ba. Ki yi haƙuri da kukan nan haka, kada ki jawo kanki ciwon kai. Haka ya ƙaraci maganganunsa bata tanka masa ba, ya miƙe ya nufi masallaci don yin sallar isha'i. Bayan ya idar ne ya shigo gidan. Sai da ya biyo ɓangare na ya ɗebo mata 'ya'yanta, amma bai bari sun ganta ba saboda halin da take ciki. Gun Baba Gambo ya kai su, ya ce a yi musu wanka za su kwanta. Ya shigo ɗakin Jamila har lokacin tana aikin kuka ne. Wayyo Allah na, Jamila ya kamata ki yi haƙuri da kukan nan naki haka. Ya ƙarasa gurin gadon, sai rawar sanyi take ta faman yi, alamun zazzaɓi ne ya lulluɓe ta. Ya kai hannu jikinta, zafi ne rau, yana faɗin ya salam. Jamila tashi mu tafi asibiti. Nan ma bata tanka masa ba, ya ɗago hannuwanta ta zauna. Duk shatan bulala ne a jikinta, wani ma da ya same ta ta gefen fuskarta ya kumbura mata har da jini, kaɗan ya rage ma ya same ta a ido. Ta ƙara bashi tausayi, tashi mu tafi asibiti. Da ƙyar dai ya lallashe ta suka je wani asibitin abokinsa Dr. Mansur. Kallo ɗaya ya masa ya rufe Suleiman da faɗa. Wai, me yasa wasu mazan ne suke ɗaukar matansu tamkar sun samu jakkai? Yanzu abin da ka yi, ka kyauta kenan Suleiman? Yanzu wannan na gefen fuskar nata idan da ya kai idanta wallahi babu abin da zai hana bata makance ba. Da kuwa aika na ƙasa 'yar mutane. Kuma Suleiman ya katse shi, mai da wuƙar, ba ni na dake ta ba, mahaifinta ne. Kai ma ka sani babu abin da mace za ta yi min in dake ta, duk wani irin laifin da ta yi min. Jamila da kanta yake kafafuwanta ta ɗago tana faɗin, to amma ai kai ne sila ko? Ya juyo yana kallonta. Ashe kina magana? Na ɗauka ai kin samu matsalar kurmancewa ne gurin dukan. Dr. Mansur ya ce duk dai a bar wannan maganar, bari in duba ta. Bayan ya gama rurrubuta mata magunguna, gashi ku je ku siya, sannan ka dafa mata ruwan zafi kai mata wanka da kanka, ka gasa mata ciwukan duk da ke jikinta, sannan a haɗa mata shayi mai kauri da ɗan wani abu a samu a bata ta sha. Ka bata magani sannan a bar ta ce bacci sosai. Sai da suka fito ya kira Suleiman gefe ya ce masa, don Allah ku daina irin wannan, Bai kamata a ce komai sai iyaye sun ji ba. Yanzu na san kai ma ai baka so wannan dukan ba. Haka ne, amma Jamila ba ta ji ne wallahi. Na sani kana haƙuri da ita, amma ka ci gaba da yi. Amma ya zamana duk abin da za ku yi, ku yi a tsakaninku, ba sai idan wani ya ji ba. Duk mata haka suke. Duk nan da ka gan mu haƙuri muke yi da su. Yanzu gashi ai an ja maka lallashin dole ko? Wallahi kuwa. Tun ɗaya nake ta faman aikin lallashi, ko kallo ma ban ishe ta ba. Shi da kansa ya dafa mata ruwan zafi, tashi mu je in gasa miki jiki. Ta ce ba na so. Ta miƙe ta shiga da kanta, ta wanka ta fitowarta, ya haɗo mata shayi kamar yadda daktan ya ce masa da wainar ƙwai. Ba ta ƙi ba don dama yunwa take ji. Sai da ta gama ta sha magani ta kwanta. Kwana 2 a tsakani Suleiman ya zo min da maganar Jamila ta ce a haɗa girki. Na ce san ban amince ba. Ya ce me yasa ne? Na ce kowa ya nasa kamar yadda aka saba. Ummi, ina ganin Jamila ta so a zauna lafiya ne yasa ta bullo da wannan tsarin. Yaya, zaman lafiya ba sai lalle an haɗa girki za a yi shi ba. Ni dai ban amince ba, kowa ya nashi. Bai kuma yin magana ba. Da yamma likis sai ga Jamila a ɓangare na. Ina ganin ta gabana ya faɗi dan na san arziki bai kawo ta gurina sai dai kishiyar hakan. Sai dai abin mamaki yau da sallamar ta ta shigo. Na amsa mata na ce sannu da zuwa Anti Jamila. Zauna. Ta zauna muka gaisa. Na zo ne akan maganar haɗa girki. Na ce Suleiman ya miki magana, ya ce kin ki amincewa. A gani na zuwa yanzu ya kamata mu haɗa kanmu mu dinga yin komai a tare. Saboda 'ya'yanmu sun fara girma, bai kamata su taso su gan mu kanmu a rarrabe ba. Haka ne Jamila. Kuma na ji daɗi da ke da kanki kika yi irin wannan tunanin, amma ni a ganina akwai hanyoyi daban-daban da ya kamata mu haɗa kanmu, ba wai sai ta hanyar haɗa girki ba. Ta ɗan yi shiru. To shi kenan, dama cewa na yi bari in zo in gaya miki ko za ki yadda. Anti Jamila, ban ƙi mu haɗa kai ba, me ya fi zaman lafiya daɗi da kwanciyar hankali? Amma ban da haɗa girki, kowa kawai ya nashi. To shi kenan ƙanwata, Allah ya haɗa kanmu. Na ce mata amin. Na miƙe zan raka ta, Suleiman ya sallama a falona. Gabansa ne shi ma ya faɗi, a tunaninsa wata rigimar ce ta kawo Jamila gurina. To ga mamakinsa sai ya ga fuskar mu duka a washe, babu alamar akwai wata matsala a tare da mu. Shi ma murmushin yayi cikin jin daɗi. Duk muka yi masa sannu da zuwa, ya wuce ɗakinsa. Ni kuma na rakota har ƙofar falo na. Na shiga na same shi zaune a falo, na zauna kusa da shi. Kin san ko daɗin da nake ji? Na ce masa na me fa? Ganin Jamila a gunki ba tare da ta zo da wata matsala ba. To jama'a masu sauraron mu, don jin yadda za ta kuranye akan maganan haɗa girki tsakanin Jamila da Ummi, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adama Aliyu, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mai shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.